Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mitoci 19.22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Ghana ta ƙara farashin koko kamar yadda take saya wajen manoman ƙasar. Shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya yi kira ga ƙasashen duniya su zage dantse don yaƙar ta'addanci da ke yi wa duniya barazana. Dubban mutane ne suka fito zanga-zanga a birnin Paris da wasu sassan Faransa don nuna adawa da zaftare kasafin kuɗi. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Ghana ta ƙara farashin koko kamar yadda take saye daga wajen manoman ƙasar biyo bayan matakin da makauciyarta ta ɗauka. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Ghana dai ta sanar da ƙarin farashin da kashi 12.3 cikin ɗari, wato daga CD 3,000 da 'yan ɗoriya zuwa 3,600 kan kowace jaka mai nauyin kilo 64 ko kuma CD 58,000 kan kowane tan. Hakan ya sanya farashin koko a Ghana zuwa dala 4.5 kan kowane kilo, wanda hakan na nufin ta biyo bayan Ivory Coast da farashin nata yake kan dala 5. A watan Agusta Ghana ta sanar da ƙarin farashin koko zuwa CD 51,660 kan kowane tan. Ministan kuɗin ƙasar Cassiel Ato Forson a wani taron manema labarai ya bayyana cewa sabon farashin, wanda zai fara aiki a yau Juma'a, na nuna ci gaba da jajircewar gwamnati na tabbatar da cewa manoma sun samu tagomashi, da hakan na nufin an gamsu da irin gudunmawar da suke bawa al'umma. Gwamnatin dai ta ce wannan matakin an bullo da shi ne domin ribanya kuɗin shigar da manoman koko ke samu ta yadda za su kauce wa fuskantar matsin tattalin arziki. Sai dai masu sukar lamirin sun ce wannan ba komai zai haifar ba face koma baya a kasuwa, musamman a shekarun baya-bayan nan da farashin koko a kasuwar duniya ya yi tashin gwauron zabi.
A Najeriya, bayanai sun ce 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu zababbin kansiloli biyu daga yankin Maradun na jihar Zamfara tare da wani limami. To amma lamarin ya faru ne a wata unguwa da ke cikin birnin Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Wani ganau da ya buƙaci a sake sunansa saboda dalilai na tsaro ya ce ko a baya ga waɗannan mutane uku, akwai aƙalla mutum guda da 'yan bindigar suka kashe a hanyar su ta barin garin. Ghana ta jibge 'yan ƙasashen yammacin Afirka da aka sake su zuwa ƙasar Togo ba tare da muhimman takardu ba, lamarin da ya sa tilas suka riƙa kula da kansu, kamar yadda lauyoyinsu suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa. Batun wannan waɗannan baki waɗanda aka kai su Ghana a ƙarƙashin shirin shugaba Trump na Amurka na ta sakeyar bakin haure ya fito fili ne lokacin da shugaban Ghana John Dramani Mahama ya ce ƙasarsa ta karɓi baki daga Amurka a watan Satumba. Masana game da ilimin albarkatun ƙasa a Najeriya sun gudanar da wani taro a garin Jos, fadar gwamnatin jihar Plateau, inda suka tattauna tare da bayar da shawarwari dangane da yadda za a magance matsalar tsaro masu nasaba da sha'anin haƙo ma'adinai a ƙasar. Daga Jos ga ƙarin bayani a wannan rahoto da Muhammad Tasiu Zakari ya aiko mana.
A lokacin taron bitar, ƙwararru a fannin shirin tono ma'adinan ƙasa sun ba da shawarwari.
Sunana Nuhu Samaila, ni shehin malami ne a ilimin binciken duwatsu. Dalilin da ya sa muka shirya wannan bita, mun lura cewa Najeriya tana da arziki a ƙasa wanda kuma ba mu amfani da shi. Shine muka zo don mu wayar da kansu.
Sunana Ahmed Isa Haruna, Professor neman ma'adinai da tattalin ma'adinai daga Department of Geology, Abubakar Tafawa Balewa University, Bauchi. Yawanci mutane da kawo wannan matsaloli na insecurity, bincike ya nuna cewa kamar masu satan ma'adinan ne suke kawo su. Ya shiga cikin hurin gwamnati ta yi ƙoƙari kenan na tilasta bin ka'ida. Satan ma'adinan na yawancin su kamfanonin waje ne ma, suna da dai wakilansu a cikin Najeriya.
Ko yaya masu kafa doka ke kallon yadda ake tono ma'adinai a Najeriya?
Sunana Senator Diket Plang, Senator na ke wakiltan Plateau Central. Na ce a canja doka da ta kai ga yin makarantar training na addinai a Jos ya zama university. Za a yi training daban-daban domin karan ilimin masu mining. Mu samu kasa da ba zai latar da ruwanmu ba, ba zai latar da iska da muke sha ba. Za mu samu riba fiye da yadda ake tsammani.
Muhammad Tasiu Zakari Jos, RFI Hausa.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya amince ya baiwa jamhuriyar Nijar rancen kuɗi sefa biliyan 89 waɗanda za a yi amfani da su domin Haɓaka hanyoyin samar da wutar lantarki da kuma biyan basukan cikin gida da wata da ke wuyan gwamnati. An rattaba hannu kan wannan yarjejeniya ce tsakanin Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine da kuma shugaban bankin CDU ta ranar Laraba da ta gabata, matakin da masu sharhi ke jinjinawa.